Tsufa baya kawo makanta, yawanci da kwai wani abu, ko yana ne ko glaucoma ne ko wani abu. So in kuna da ma wanda idan ya ragu, ko da manya ne, ku bincika. Babban matsalar da muke fuskanta ta cutar glaucoma shine ba a ganewa da wuri. Yawanci ba lokacin da kake ganin kamar idon ka ma yana dan damun ka, kana kake dan ganin kamar ganin ka ya dan ragu. Shi matsalan shi shine ba tsakiyan ganin yake ci ba, ta gefe gefe ne. So ta gefen hannunka, ta gefe nan shi yake ci. So a hankali sai ta zuwa tsakiya. To kaga mafi yawanci abin da ke gaban ka shi yake damun ka, so shine zaka lura. Shi yasa ba a ganewa da wuri. Farko zaka ga kamar in kana dan tafiya zaka riƙa bige gefe, because gefe ne ke yawan tafiya. So in kana dan tafiya center zaka dan bige kujera, ko kana yawan dan tuntube, ko daddare ka ga kamar in kana tuƙi baka ganin motocin da suke zuwa ta gefe, ko in kai kana da yawan irin kana tuka mota sai ka ga baka ma ganin wanda ya zo tsallake titin sai ya zo dab da gaban ka, because ta gefen ganin ka din duk babu. So ta haka ne. Akwai iri-iri yadda na faɗa. Akwai wanda ake kira angle closure, akwai wanda ake kira open angle, akwai kuma wanda ake kira congenital. Shi congenital ma'anan shi ana haifarka da shi. So yara ma, jarirai ma sukan samu. A jariran yara yadda zaka gane suna da glaucoma shine zaka ga idon su manya. Da shike su idon bai gama riƙa ba, so in ruwan cikin yana ta ƙaruwa idon kanshi sai kaga yana ta ƙaruwa, sai kaga idon ya bullo babba hakan nan. Yawanci in suka ga hasken wuta sai su riƙa yawan hawaye kuma ba su son haske. Shine ake ganewa da su. Ana gada sosai, duka kowane irin shi ana gada. Na congenital ɗin ma ana gada, wanda ake manya-manya ma ana gada. Amma mafi yawanci wanda muke da mu a irin area mu na Nigeria ɗin nan primary open angle ne, kuma shi yawanci ya fi farawa da kamar shekara 40 zuwa sama. Gaskiya matsala ne sosai, don bincike-binciken da aka yi ma ya nuna cewa da farko mu muke da, kasan kowane cuta yana da iri-iri, to mu irin wanda muke da aka gano muke da shi a Nigeria, a Africa, ya fi kowane tsanani. So akwai shi a kowane ɓangaren duniya. Shine second leading cause of blindness globally. Na farko shine cataract wanda ake kira yana, na biyu kuma shine glaucoma. Amma da bambancin su biyu in shine shi cataract in an yi aiki ya warke, amma shi glaucoma irreversible blindness. So muddin ka makance daga glaucoma ba wani batun dawowan ido. Asibiti ya kamata ka je tun da wuri don a gane, saboda yadda na faɗa akwai iri-iri. Maganin da za a baka zai dangana da irin wanda kake da shi. Kuma kowa akwai abin da ake do checking pressure din cikin idon yadda na yi bayani da farko, kuma kowanne mutum pressure shi daban ne. Range in normal ɗin ma yana da yawa, tsakanin 10 to 21 ne. Wasu nasu yana sama har ya kai 40, har ya kai 50, wani har 60 ma mun taɓa gani. Wani kuma baya ma wani sama sosai, 20 da wani abu ma, amma still zai jawo maka matsala. Dubawa. So kawai dai tun da dai ba cutan yadda muka faɗa gada ake a jini yake yawanci, akwai wa'anda ba a gada ake yi ba, amma tun da dai yana ta jini ne irin ba za a iya cewa ka sha wannan zai hana ka samun kaza ba, in dai kana da shi kana da shi ne. So yawanci in kuna da ma wanda baya gani a dangi ya kamata a bincika, ko mutumin ya makance ne ma ya kamata a bincika. Kun ga an tabbatar da akwai shi dama a jinin ku, kun sani. So kowane shekara sai ku riƙa zuwa a riƙa dubawa a tabbatar ba ku kamu da shi ba. Kuma in ma kun kamu da shi inda wuri ne da farko ne aka yi mataki, kaga zai hana makanta. Amma in yayi tsanani ba yadda za a yi da shi. Tsufa baya kawo makanta, yawanci da kwai wani abu, ko yana ne ko glaucoma ne ko wani abu. So in kuna da ma wanda idan ya ragu ko da manya ne ku bincika. In dai glaucoma ne kaga already kuna da alaman akwai a dangin ku kenan, akwai a jinin ku kenan, kuma za a iya gada kenan. Kowane shekara ku riƙa zuwa a rinka duba idon saboda a tsayar da cutan tun inda yake.